Sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka. A cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadiran ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Ai sai dai na tambayi mijina. A lokacin nan ta ce Hakima tana da 'ya guda 'yar ƙarama, a haɗa su tare a sa su makarantar koyarwa. Sannan bayan haka kar a manta da abin da ya shafi Islam. A lokacin nan sai take cewa wa zai ba kare masa kwai, in ji wa, in ji mai suna Lariya? Wanda ba ya da shi na tama bai ci ma bale je homin. Ta ce mu ne za mu ɗauki nauyin karatun 'ya'yanki in mijinki ya yarda mu. Ta ce in Allah ya so ya yarda zan faɗa masa, amma ba yau ba. A lokacin nan shi kenan suka yi fira tsawo. Hakima ta tashi ta kai ta gida. A lokacin nan sai take cewa amma Hakima, ni duk zuwan ga daga da muka yi kin ki bari in ga yayanki. Sai ta ce i ba na ki bane, lokaci bai yi ba. A lokacin nan sai take cewa wane ne shi kuma menene ya yi? Sai take cewa Lariya ta ce na'am, labarin yana da tsawo, yanzu ba mu da lokacin labari, neman mafita na muka yi. Yayana yana da bai ci bai sha ba. Sai Hakima ta fara kuka. A lokacin Lariya ta tausaya mata, ta ce kuma aure na ya mutu dukkansa akan dalilin wa? Akan dalilin mai suna Alhaji Kaltau. Menene ya yi miki? Ta ce kinga ba na san labarin. A lokacin nan shikenan sai take cewa insha Allah na kai ƙudiri na auren Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah na roƙe ka, duk wanda ya tilasar da mu akan tilas, Allah ka tilasar da shi ranar da baya da ceto. A cikin wannan labari ma da mai suna Da Abina shi ne al'amari na duniya yana da buƙatar hange, wallahi mai hankali. A cikin wannan labari ma wusar da ku dai yadda muke tafiyar da rayuwarmu akan tsarin duniya. Ina ake samun lahira? Shine a duniya. A duniya ake samun lafira, a duniya ake samun aljanna, a duniya ake samun wuta, saboda nan ake neman su. In baka neman su a nan ba, wa zai baka suwa? Kowa ƙoƙarinsa shi dai ya yi aiki ko ya samu wani abu a rayuwarsa. To wani aiki ka yi ma Allah maɗaukakin sarki wanda za ka samu kaso a wurinsa gobe lahira? A cikin wannan littafi ma rama mai suna Da Abina shi ne abin da nake so in faɗa a nan ko in kai gare shi. Yanzu mutumin ka mai suna Alhaji Kalta, bayan kwana 4, sauran kwana 3 kenan, sai ya kira Mudi. A lokacin da ya kira Mudi, sai Mudi ya ɗauki waya ya ce Mudi, kwana 3 ya rage ban ganka ba, kuma baka ce mini komai ba. Sai Mudi yake amsa masa a cikin irin amsawa ta rashin lafiya, sai ke ce masa Alhaji Kalta, ba ni da lafiya ne, yanzu haka kwance nake, zazzaɓi ya kama ni. Alhaji Kalta yake ce masa Allah shi baka lafiya, amma ka sani ko ana sa ka kabari ne, ni sai an biya ni kuɗi na. A lokacin na Mudi sai zarbat ya tashi, sai ke ce Alhaji Kalta baka da imani. Sai ce a'a, gara ka sa min jayi, ka dai ce ba mu da imani, tunda ba aikin gaskiya ba ne, ni kuma zan kare shi a rashin gaskiya. A lokacin nan sai yake cewa ce min kai wannan fili naka ne, amma yanzu da ta yi zafi shine kake so ka ce mini baka da lafiya? Kai Mudi, rishin kumya, fitsara, babu wanda ban iya ba.
Yasa ai ni bani da sauƙi. A lokacin nan mutumin ka yake jin kamar ƙasa ta buɗe ya shiga, shi wa mai suna Mudi, saboda ya san Alhaji Kalta na iya aikata komai. A lokacin nan shikenan Mudi sai ji tsoro ya kama shi sosai. Bizo na ce Maître Almu afuwan, yanzu yana gidansa. Matarsa take ce masa, "Maître," ya ce, "Na'am." "Yanzu ba ka da aiki ne kwanan nan?" Ya ce, "Ito wanda muke yi ya roshe." Ta ce, "Kuma ginin da ya faɗi wanda aka sa karamkon gini?" Sai ce, "I, ya sake faɗuwa." Ta ce, "Ko yanzu ko sa ka za a yi?" Sai ce, "To ina jira, amma na san ba aikin da nake ne mara kyau ba, wanda yake mai aikin ne shine mara kyau." Sai ke ce ma iyalinsa, "Ina so ki kula da wani abu. Duk abin da ya same ni akan aikina, ki yadda da wannan Allah ne ya so da ni haka. Tabbas ana iya ɗauka ma mara gaskiya, saboda duk wanda yake aikin hannu, haka wanda yake sa shi aiki yake kallonsa, shi kun bai iya aikin ba. Amma sai ka ce tayar ba su da gaskiya, masu yin aikin gini ba su da gaskiya, mai yin kaza bai da gaskiya, mai kafinta bai da gaskiya, mai ƙira bai da gaskiya, mai yin kaza. To wane ne mai gaskiyar? Kai baka iya wannan aiki ba, me yasa ba za ka yi adalci ba? Duk duniya za a taru kowa a ce shi mara gaskiya ne?" Kullum ina ji malamai na faɗar maganan nan. Karka ce kafatan kaza ne, wannan kuskure ne. Ka haɗa mutane gaba ɗaya ka ce iri kaza ne, kaza suka yi, wannan kuskure ne. Wallahi akwai mutanen kirki. A cikin wannan labari ma usar nama mai suna Da Abina shine yanzu magana dai fa tana nan tana kus kus kus. Yan iya magana suka ce ko dai min ruɓa ai wari shi kai. Mudi yanzu kai ba da lafiya tabbas. Mudi hankalinsa duk ya tashi. A cikin wannan littafi ma usar nama matarsa sai ta ce masa, "Mudi," ya ce, "Na'am." "A tare, a tare, ba su raba kare da kura." Sai ce, "Ke baki da tausayi kenan ko?" Ta ce, "A'a, ba rashin tausayi ne ba. Ka tattara dukiyarsa ka bashi." Ya ce, "A ina zan bashi? Wace dukiyar zan bashi? Ni kuma in zo in rungume hannuwa ina kallon sa? Cinga, ni ba Alhaji Kalta ne nake tsoro ba. Ranar da Usaini ya fahimci ni ne sai da gidan, ban san a ran nan ba zan sarkahe kaina ne da ya giya in mutu, ko zan tsira kaina ne in bushe ga rana, ko zan fada a rijiya mai gaba 37." Ya ce, "Hajiya," ta ce, "Na'am." "Na aikata abin kunya." A lokacin nan ta ce, "Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Masu sauraron mu, shirin Gafarka Mai Gida, za mu huta ko? A littafin nan mai suna mi? Da Abina. Idan dai da abinka, to ya kamata a barka da abinka ko? Masu sauraron shirin Gafarka Mai Gida, godiya ta musamman, godiyar mata gode. Yaya injiniya, ka hutar da niya mana. Ka san ina da buƙatar hutu. Ka san an ce rai goro ne, wai ruwa aka bashi. Ko ya kaga labarin nan, injiniya? Mu je.